Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri na siyasar Najeriya a yau. Shiri ne da mukan leƙa wasu al'amura da suka jibinci rayuwar ƙasar nan baki ɗaya domin mu tattauna har ma mu taune a wannan zaure na siyasar Najeriya a yau, wanda ke zuwa muku daga nan gidan talabijin na PMB a duk inda kuke daga nan babban birnin tarayyar Abuja. A yau za mu tattauna ne akan wasu al'amura da suka shafi rayuwar ƙasar nan, don ɗaya da ya shafi tattalin arziki, ɗayan kuma ya shafi siyasa, zan ce zaɓe na shekara ta 2007 da 2007 wanda da 27 wanda yake tahowa, ko da ke mutane za su ce abin kila ya yi wuri, mu da muke da wajen shekara 2, to ai za ga nan daɗi na da gobe saurin zuwa. Don haka ku yi haƙuri da mu idan kun ji muna tattaunawa a kan shekara ta 2027 tun lokacin bai zo ba. Kuma su har 'yan siyasa ma sai kun yi haƙuri da su, domin su ma su tun ma kafin wannan lokaci aka fara buga kugen siyasa, domin to ko gangan siyasa ko kugen siyasa dai kaɗa shi da ake yi. Kuma waɗanda za su ka fahimci salon kiɗin suna nan suna ta taka. Ba zan ce kila in muka zo kan Sa'id da yake shi ɗan siyasa ne, kila maji a ta bakin shi a wannan fanni. Don haka waɗanda za mu tattauna da su a wannan zaure a yau shine Honorable Sa'id Hassan, kuma jigo ne a jam'iyyar APC, wato suke riƙe da ƙwallon mangwaron, su suke san zaƙin mangwaron, su suka san ɗacinsa, su suka san zaƙinsa. Saboda haka za mu ji inda ya dosa dangane da abubuwan da za mu tattauna a kai. Kuma ya saba fashin baƙi, wani lokaci ma yakan faɗe ta ɓalo-ɓalo ko da ta shafi jam'iyyarsa, domin ita gaskiya ba ta neman ado, gaskiya ko ɗaci gare ta, kuma dole a faɗe ta in ya tashi a faɗe ta. Ko da ko shugaban ƙasa ne ya aikata kuskure, suna iya jan hankalinsa domin don me? Domin ya gyara. Gyaran nan taimakon shi ake, ba wai bambaɗanci ake mishi ko kuma ana mishi yankan baya ba. A'a, gyara kayanka dai ba zai taɓa zama sauke maraba ba. To sai na biyu kuma wanda muke da shi, shi ba ɗan siyasa ba ne, amma yana da sha'awan siyasa, musamman ma in jam'iyyar ta shafi irin nehu-nehu, PRP PRP ɗin nan, mai jan masu jajayen hulanan nan, ya fi dai amince musu duk da yana cewa shi ba ɗan siyasa ba ne. Maji daga ra'ayinsa za mu gane inda ya dosa, in ma ɗan nehu ne ana buƙatar irinsu a wannan lokacin, ba don komai ba sai don irin gudunmuwar da suke bayarwa wajen tabbatar da ci gaban ƙasar nan. Don haka zan ce Malam Ibrahim Sha'ibu Gadan-Gayan, barka da shigowa wannan zaure.
Barka da Malam Abdullahi. Assalamu alaikum masu kallon mu.
To sai kuma shi Honorable Hassan, wato Sa'id Hassan, jigo a jam'iyyar APC kamar yadda na faɗa tun da farko, shi ma bari mai amfani da wannan dama mu mishi barhabin lale. Barka da shigowa wannan zaure, Malam Sa'id ko kuma Honorable Sa'id Hassan.
To alhamdulillah, barkanmu da sake saduwa.
To da kai zan soma, Malam Sa'id, domin an ce wai a san mutum a san cinikinsa, ko kasuwa a san dillali. To kai ɗan siyasa ne tsagwaranta, kuma har yanzu kana cikin siyasa. Gumma shi wannan kila za mu iya cewa kila a cikin yankan rake za a ce shi tsohon yankan rake ne. Kai kuma kila tunda kana ciki a nan kuma jam'iyyar ka ce take kan mulki, za mu ce kai sabon yankan rake ne ko? Sai dai wai kuma wasu kan ce a alewa irin ta da ta fi zaƙi. Wannan daga baki kinku za mu ji ko haka ɗin ne ko ba haka ɗin ba ne. To Malam Sa'idu Hassan, wato akwai wani babban al'amari a lokacin da al'ummar ƙasar nan suke cikin wani hali na una yasu, a lokacin da ita gwamnati take cewa tana ƙoƙarin ta sauƙaƙa ma al'umma ɗin da suke cikin wani hali na domin su ji daɗin rayuwa, a lokacin da wasu suke shiga yajin aiki saboda suna ganin cewa gwamnatocin jihohinsu, har ma da na tare in banda kwanan nan da aka fara karɓan alert a cikin handset, an san cewa ya sauka. Har yanzu akwai wasu gwamnatocin jihohi da ba su iya ba da wannan albashi mafi kankanta ba. To a wannan lokacin ake duba, a wannan lokaci da abu ya tsada, in banda Allah cikin rahamarsa cikin ikonsa tare da 'yan dabarbaru na gwamnatin ku, aka samu sauƙin da kuma daga tallafi daga Ubangiji, aka sami sauƙin kayan abinci ba kamar yadda aka samu a watanni ko shekarun baya ba. Wannan shine za mu ce irin nasarar da za a iya cewa an samu, har ana iya bayyana cewa eh gashi a zahiri kayan abinci bai tsada ba. Amma kuma ta wani ɓarayin Shi manomin can, shi talakan can baya samun takin zamani saboda ɗan karen tsadansa. Buhu ɗaya na takin zamani ba zai sai maka buhu ɗaya na zai buhun masara ba zai sai maka buhun takin zamani ba. To kaga an yi ba a yi ba. Garin gyaran gira an cire idanu. Ina fata ka fahimci wannan.
Sosai.
To shine aka ce a daidai wannan lokaci da ake wannan cikin hannun hali, ta yaya gwamnatin tarayya za ta ce a yi ma 'yan siyasa ƙarin albashi, ma'ana da shugaban ƙasa da ministocinsa da mataimakinsa da dai sauran masu taimaka masa har da ma sauran 'yan siyasa kamar 'yan majalisa da sauransu. Wasu suna ganin cewa bai daidai ba, amma ita jam'iyyar APC tana cewa a'a, komai kaga ya faru akwai dalili. Ana ƙoƙarin ko zaton yaƙi da cin hanci da rashawa yana daga cikin dalilin da yasa ake mutane ƙarin albashi, domin a cire huskansu, a cire zuciyarsu a kan abun gwamnati. Wasu kuma suna cewa a'a, ai ko nawa ka ƙara ma 'yan siyasa, wai ku kenan fa, ko riga kun saba da karya kashi, so ba za ku daina cin hanci da rashawa ba. Wasu kuma suna cewa a'a, ai gwamnati za ta yi aikinta ne, iyaka kuma wanda bai yi ba wannan kuma ya yi ma kansa.
Gaskiya.
Ɗaya daga cikin hujjojin da ake faɗi, masu goyon baya suna goyon baya, masu suka suna suka, musamman ma dai ku a matsayin 'yan siyasa, ku abin ya shafa, ku kuke cikin gwamnatin nan, kuma ku ke tare da gwamnatin nan. Kai Malam Sa'idu, inda za a tambaye ka, ya kaga wannan al'amari ne?
To alhamdulillah, wannan al'amari a kasancewar kaman wani ci gaba ne a ƙasanmu Najeriya, domin in ka duba za ka ga cewa akwai yanayin na lalacewar naira a ƙasar.
To
Sai ya zamanto cewa ko da ɗan abin da su shugabanni suka shiga da shi kasuwa ba za su iya siyo abin da ya dace ba, har 'yan kasuwa su samu wani tagomashi da za su iya kaiwa zuwa gida. Kullum saboda ita wannan policy ɗin gwamnatin in ka duba.
Mutane masu kallon mu kar su yi maka mugun fasara, su kai ma iyalansu ko su tafi da shi gida in suka je duba al'umman anguwa da waɗanda suka zaɓe su, su ɗan yi musu wani hasafi ko wani mai kake nufi ko muka warware?
Kamar su masu madafun iko a kuɗin da suke amfani da shi, in ka ji kuɗin minista, salary, basic salary ɗinsa, za ka ga abin ba bai taka kara ya karya ba.
Yawwa. Wato albashinsa.
Albashinsa, sai dai ka shiga cikin wani irin yanayi na entitlement ko kuma an samu allowance ko kuma a samu wani ɗan abin da ake tsoro na almundahana da za ka ga ana yi a wannan ƙasa, wanda kuma shi ake so a ga an kawar.
Allowance kenan.
Saboda haka kuma su ne shugabanni, kuma su ne idansu yana kan ma'aikatan da suke aiki tare da su, dole ka yi reporting kamar su supervisors ne. So idan supervisor bai sami ƙoshin abin da ya dace ba na hakkinsa, to za ka ga zai bar ƙasan ana kawo masa wani cin hanci da rashawa a ciki. To ba zai iya kau da kai ba.
Kuma ba zai iya kau da kai ba.
To shi yasa aka duba, idan ka duba za ka ga federation allocation da ake sharing formula da ake rabawa a gwamnati ta baya ta marigayi Muhammadu Buhari, za ka ga ana ba da wajen 800 billion ake rabawa. Yau kuma an wayi gari saboda ba ta biyan a kuɗin subsidy, tana ba a gwamnoni 1.8 trillion. So irin wannan kuɗin ka duba za ka ga cewa su ma masu madafun iko, abin da ya kama kan shugaban ƙasa, mataimakin shugaban ƙasa, ministoci wanda suke da 'yan majalisa da sanatoci, za ka ga abin da suke ɗauka, al'umma da suke zuwa gurinsu ba za su iya ba su abin da ya dace ba, saboda wannan ɗan kuɗin bai musu abin da suke buƙata ba.
Da 'yan majalisa ko?
So saboda haka shi yasa aka ce a duba, a gani, a tsefe, a tabbatar da cewa me za a bayar don ya rinka isa zuwa ga shi talaka na ƙasa, ba ya tsaya ba idan ya fito. Saboda in ka ga farashin yanzu, hauhawar farashin da kaga an yake faruwa, akwai policy da shi a shugaban babban bankin Najeriya CBN suka kawo. Shi yasa kamar a cikin magana ka da kake magana cewa an samu karayar farashin kayan masarufi na gona, sannan kuma da shi kansa taki ya yi goron zabo a kasuwa. To ranka dai in ka duba za ka ga shi takin nan idan kana da hekta guda ɗaya wanda za ta iya noma maka buhun masara guda 100, to bai fi kai amfani da taki guda 10 ba a wannan wajen. So saboda haka duk tsadar takin za ka ga cewa production ɗin da ka fito da shi ya fi ƙarfin wannan raw material ɗin da ka zuba a cikin gonar. Ka samu abin da
Amma kana ka san cewa yawancin manoma da suke kai mudu 2, mudu 10, rabin buhu, buhu ɗaya zuwa kasuwa a duk ranar kasuwa, za ga in ka fahimta za ga ƙananan manoma ne.
Mm. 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 Haka.
Ba su da wannan filin da kake bayyana na hekta 100 da hekta 1 ko da sauransu.
Mm. Mm, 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 mm.
Duk za ga cewa abin na family na ne, kila gonan family bai wuce hekta 1 ko hekta 2 ba, kuma a kanta aka taru.
Gaskiya ne. Gaskiya ne. Mm.
To kaga kenan wancan kasan wai saboda in gonanka ta da yawa zaka noma da yawa, har zaka iya saya da yawa.
Yauwa, za ka noma da yawa.
To ai ba dukan mutanen ƙasa suke wannan matsayin na samun babban wuri da za su noma ba.
Eh. Eh. Eh.
Yanzu ma fa ka iya tuna fa 'yan bindiga ma da ke daji sun hana su ma zuwa gona.
Mm. Gaskiya ne. Akwai wannan. Amma idan kana da gona wadda bata wuce square meter 1000 ba, to ba za ka iya siyan
Yawwa, kuma su suka fi yawa.
buhun fertilizer NPK ba, sai dai ka sai kwano 2 ko kwano 3.
Su suka fi yawa. Kuma wani abu da zaka lura da shi, sai ban tari numfashinka ba.
Mm. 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 Mm.
Me kai mudu 5, me kai mudu 10, me kai buhu 1, me kai rabin buhu.
Mm. Mm. Mm.
Su ne fa sukan taru a kasuwa a saya ana ta aunawa, kaga tireloli na fita daga kasuwa.
Haka. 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 Haka.
Ba wai irin ku masu nuna buhu 100, buhu 200 ba.
Eh. Haka.
Ko kun san inda kuke zura da naku, kila kamfani ne yake zuwa ya siya, kamfanin yin fulawa da sauransu.
Haka. Eh. Eh.
Amma su ƙananan manoma, 'yan uwana, zai ga cewa abin da za mu kai ne mu biya buƙatunmu na ran nan.
Mm. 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 Gaskiya ne.
To kaga kenan in kai lissafi da su, kuma su ne fa suke cika tirelan nan, wannan buhu ɗaya, rabin buhu, buhu biyu ɗin nan, su ne suka cika tirela a fita da shi.
Gaskiya ne. Mm. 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 Sosai, sosai. Mm. Haka. Sosai, sosai.
Kuma su ne suke ainihin manoma da suke ake magana a kansu.
Mm. Gaskiya.
Amma waɗancan ai shakundum ne.
Gaskiya ne.
Eh.
To wannan shine policy ɗin da ita babban bankin Najeriya ta kawo na purchasing power.
Yawwa.
Purchasing power ɗin zai sauka, wato idan ka zo kasuwa an janye kuɗi daga hannun al'umma.
Haka.
Saboda haka in ka zo kasuwa za ka sai buhu 2 na masara, sai kun yi ciniki cewa yanzu a ranka ya daɗe za ka ga wasu ba sa shigowa kasuwar ma sai daidai da lokacin da an kusa tashi kasuwa.
To.
Shi manomi zai ga cewa ya biya kuɗin mota ya zo, kar a bar shi da kaya, to dole kayan ya karye ya sauko yanda za.
Kare. Eh, wato, ha. Eh. To ai mu kuma manoma ba mu so kayan mu ya karye, ya za ku yi da mu kenan?
Ai, amma akwai abin da ake artificial price wanda za ka ji kuɗin kayan kawai ana sa shi saboda riba, kowa yana so ya ci riba. Duk inda ka duba sakta, kowace sakta ka duba akwai ƙalubalenta.
Eh, gaskiya ne, amma ka iya tunawa a kasuwan nan, 'yan nakama, middlemen, 'yan baranda, su ne ke sa ba ainihin manomi ne fa da ya noma kayansa ba yake ƙara mai.
Mm. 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 Eh.
Yanzu in ka fito da dabbar ka daga za ka sayar, za ga hawa hawa, wannan ya hau doron wannan, wannan ya hau doron wannan.
Mm. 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 Mm.
Kai da ka zo za ka sayar da saniyar ka da 200,000, kafin ka ce kwabo ta kai 250,000.
Mm.
Dalili kuma kai 200,000 kawai ka sa ma kana farashi, 'yan doro, 'yan naka.
Gaskiya ne. Gaskiya ne. 'Yan kayi na yi.
To haka kayan abinci shi ma idan ka je za ka ga har wasu mata suna bi suna jefa ɗan kwali akan buhu misali, su suka kama wannan buhu kenan misali.
Eh. Mm. Gaskiya ne. Mm.
Za su je kaga sai da suka yi ainihin ita wanda ta kai kayan abincin kasuwa ba ita ne za ta determine, wato ita ba ta samu kayan farashi, su ne fa waɗannan za su sa kayan abin nan.
Gaskiya ne. Haka. Mm. Gaskiya ne.
To kaga kenan kura da shan bugu gudu da kwashe kuɗi, ga wanda ya sha wahala ya yi noman, ga kuma mai amfani.
Haka. Mm.
Yanzu misali ai kaga da irin wasu irin su malam nan sukan je su karɓi ma bashi a banki su sai wake lokacin damina, su sai su kimshe, su sai masara a gadan gayan, kasan ƙasa ne ta noma, sai su saya rumbu rumbu.
Mm. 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 Gaskiya.
Yanzu aka sito din Malam Ibrahim, Allah kaɗai ya san abin da ke ciki.
Allah sarki.
To amma da Allah ya tashi kama su bana sun saya sun jirge, sai kayan abinci ya raba, sai aka tashi aka yi rugus.
Mm. Mm. Yauwa. Mm.
To kaga irin waɗannan abubuwan in gwamnati za ta taimaka ma shi manomi, ƙaramin manomi kenan, to ko taki ya kai nawa ne ba zai damu ba, saboda ya san cewa wahalan da ya sha zai fanshi.
Mm. Gaskiya ne. Mm.
Ko ya ka ga wannan al'amari?
Haka wannan shine haka jawabi ne mai kyau saboda a yanda dama abin da nake so in nuna ma abin da yasa za a ƙara wannan kuɗi ga shugabanni wanda suka riƙe madafun iko saboda yawan al'umma da suke ƙarƙashin su.
Eh, da suke ƙarƙashin su.
Waɗannan mutane in ka duba su zaka ga ba su wuce mutane 2,000 ba zuwa 3,000 wanda suke buƙatan wannan ƙari, kuma su ne shugabannin.
Haka.
So kuma a kullum idan mutum ya zama contentment, ya samu wadatar zuci da abin da yake da shi, to insha Allah ana masa yaƙinin, ana kyautata zaton cewa zai cire masa ido ga abin da yake ƙasa ko kuma kayan al'umma kar ya taɓa.
Zuciya. Zai cire mishi idan.
Saboda in ka tsaya ka duba ka kalli ita Najeriya da ma'aikatan da suke ciki, ai mutum uku ne. Akwai ɗan siyasa, akwai ma'aikacin gwamnati, kuma akwai ɗan kasuwa.
Haka.
Shi ɗan siyasa a kullum in ka gani shi duk abin da aka samu matsala da gurinsa hakkin al'umma ne a kansa ake bashi, wanda ya yi alkawari zai bayar, kuma sai ka ga ya zo ya saɓa saboda wani son zuciya, ɗabi'a tasa.
Ɗabi'a tasa.
Shi ko ma'aikacin gwamnati kamar za ka iya cewa shi mai fashi ne.
Domin shi kayan kwata yake yi.
Fashi da makami kenan?
To fashi da biro.
Koko da biro? Oho, to.
Saboda shi kwata ne yake yi. Saboda shi ai an riga an ƙayyade masa cewa za ka yi aiki, za a baka naira 150,000.
Misali.
Na amince. To ka tsaya akan naira 100,000. Duk inda ka samu naira 40,000 a wannan ranar ta wata hanya akan aikinka, to kaga an saba. To lokacin kuma da zaka dawo kasuwa, zaka zo ka tarar da yallaɓai a kasuwa, su kuma kaga za su ce ma to ga abin ni ma yau kasuwa ta tashi, kaya sun yi goron zabuwa.
Yau.
To duk wannan shugaban ƙasa Asiwaju Bola Ahmed Tinubu yana da kaifin basira da fikira a yanda yake aikinsa.
Tunanin shi.
Saboda in ka duba 1999 zuwa yau, mun samu shugabanni sojoji guda biyu wanda jajirtattu ne, ba za ka iya yi musu ba, democrat ba ne, ba 'yan siyasa ba ne tsagwaransu. To shi kuma wannan ɗan siyasa ne. Yau idan aka yi abu, abin da ya sama aka fito da abin transparent, kowa ya gani, a tattauna da mutanen gari.
Kar a yi shi a ɓoye.
Ce kar a yi shi a ɓoye. Aka fito aka yi publishing ɗinsa a gidan talabijin da rediyo da jaridu, aka ce za a yi wannan ƙari. Saboda haka kowa yana da dama ya fito ya ce a'a, bai yarda da ƙarin nan ba. Ni in ce na yarda da shi, meye dalilin ka? Ga dalili na, ga dalili na, ga dalili na. A ban yarda da shi ba, amma ga dalili na. Sai a duba a gani. Dama ita demokaradiyya abin da take buƙata kenan, deliberation. A tattauna a ga abin da ya dace.
Haka. To bari mu dawo kan wannan ɗan NEPU, domin ka san a siyasar Najeriya dama a kowane mahaluki yana da muhimmanci. Wato kowane ɗan adam yana da muhimmanci, kowace jam'iyya tana iya ba da gudunmuwarta a kan kowane ɗan al'amari na ci gaban ƙasa. Kasancewarka ɗan ba ruwanmu a yanzu, ka zama ɗan kallo, amma wannan bai hana ka a cikin nazarin da kake yi, Malam Ibrahim Sha'ibu Gadon Gayan, kai mana nazari, kai mana fashin baki, kai yadda ka fahimci wannan ƙarin albashi da ake ma 'yan siyasa. Domin wasu 'yan adawa, ba zan kira ka ɗan adawa ba yanzu saboda ka ce kana ɗan hutu a tsarin harkokin siyasan yau. To amma duk da haka, ai a matsayinka na dattijo mai hangen nesa, mai faɗa, mai nazari kuma na al'amuran yau da kullum, kaga jiya, kaga shekaran jiya, kuma in Allah ya dama gobe da kai za a dama.
Insha Allah.
Ba za ka rasa abin da kai ka fahimta ba dangane da wannan ƙarin albashi da aka yi ma 'yan siyasa, ko kuma in ce 'yan siyasa suka yi ma kansu. Ya ka fahimci al'amuran kai?
To jama'a masu kallon mu, assalamu alaikum. Kamar yadda ka faɗa, wannan ƙari ina ganin dai kawai ƙari ne da 'yan siyasa suka yi wa kansu saboda son kansu. Ita mulki na demokradiyya na siyasa, dama ana yin shi ne, Bature ma ya ce government of the people, for the people, by the people.
Na jama'a ne, don jama'a, kuma akan jama'a ake yi.
Ana yin shi ne don jama'a, kuma akan jama'a ake, kuma jama'a suka kafa ta.
Haka ne.
To abun ko da jama'a suka kafa, sun kafa ta ne domin a waiwaye su, a biya musu bukatunsu a matsayin mabiya gwamnati da hakkokinsu na 'yan ƙasa. To sai mu duba mu gani, shin wannan ƙarin a halin da muke ciki yanzu a Najeriya, shin shine babban matsalar talakan Najeriya? Kuma da abokin hira na yake cewa ai an yi la'akari da irin kuɗaɗe da 'yan siyasa suke kyautata mabiyansu. Shin wannan shine dalilin ɗan siyasa ya shiga siyasa domin ya cire kuɗi a aljihunsa ya ba wanda ya zaɓe shi? In kai dogon nazari zaka gama wannan ma shi yake kawo corruption ma. Shi yasa ɗan siyasa zai bugi ƙirji ya ce a ai siya na yi, ba zaɓa na aka yi ba. Muna da sauran matsaloli da ya dafi ƙasar nan. Mutane kashi nawa ne waɗanda ake so a wayannan ƙara a population ɗin Najeriya? Ba su wuce kashi 0.5 ba na percent na total population ɗin Najeriya.
Ne To ashe kenan ba abin damuwa ba ne koko tunda ba su da yawa.
To, ai tsaya ka ji.
To ina tsaye, ina zaune ma.
Sai ka dubi ka ga yawan kuɗin da za a ɗiba a ba su. Shin kuɗin nan da ake so a ɗiba a ba su ya kai kuɗin da ASUU shekara da shekaru take fafutuka a ƙara mata albashi? ASUU.
ASUU, malaman jami'o'i kenan.
Eh, malaman jami'o'i kenan.
Da na banda baka ma yi maganan polytechnic da ATC da sauransu ba.
Duk zan zo kansu, ai irin waɗannan suna nan da yawa.
Eh.
Ma'aikatan gwamnati an da lebo a jihohi da yawa da Najeriya gaba ɗaya an sha yin zanga-zanga domin su ma'aikatan nan su suke neman kuɗin ai. To ba su ne suke neman kuɗin ba. 'Yan siyasa da aka zaɓa ba su suke neman kuɗin ba, decision policy makers ne. Tsari suke kawowa. Amma waɗanda suke zuwa su zub da zufansu su nemo kuɗin su ne waɗannan ma'aikata. Shekara da shekaru ana gwagwarmayan a ƙara, a ƙara, a ƙara domin ya samu abin da zai kiyaye mutuncin kansa da na iyalansa, ba a yi.
Amma za ka ga da gwamnati ta samu sarari sai ta ce za an ƙara daga lokacin da aka fara dimokuraɗiyya 1970, 19, yaushe ne aka fara na wannan?
Wani 1999 na Obasanjo?
Na 1999 na Obasanjo nan zuwa yanzu. Shin wannan shine tashi na farko da aka ƙara ma 'yan siyasa albashi?
Ana yawan ƙara.
Ana yawan ƙarawa. Su kaɗai ne 'yan Najeriya? To ni a nawa ra'ayin,
Amma su ma ma'aikata inda ka ce tun daga wancan lokaci zuwa su ma an ƙara musu.
Sai ka dubi percentage, yawa percentage ɗin.
Ƙarin, yawan ƙarin.
Ai shi yasa na ce maka su kashi nawa, su sun yi constitution kashi nawa ne na population ɗin Najeriya. Sun dama ita gwamnati ta zo ne kawai gwamnati ne wanda za ta kyautata wa 'yan siyasa kaɗai. To a riƙa yi ana duba na ƙasa kuma. So ni a nawa ra'ayin wannan ƙari ba ta da wani ba zai wani tasiri ba, kuma an yi shi ne saboda son kai.
Ba zai wani tasiri ba.
Nawa ra'ayi kenan.
To, san kai.
Eh.
Honorable Sa'id Hassan, ka ji abin da shi ɗan NEPU ne yake faɗa cewa an yi ne saboda san kai.
Haka ne.
Shin ka yarda da shi?
Eh to alhamdulillahi, in ka duba ka gani yanda ya magana shi ra'ayinsa ne ya faɗa kuma ba za eh kuma abin da ya faɗa gaskiya ne amma gaskiya ne amma ina so mu duba cewa kullum duk inda aka ga an yi ƙari, ina so ka ɗauki shi kansa shugaban ƙasa Asiwaju Bola Ahmed Tinubu a zuwan nan nasa, duk da wahalar da ake sha.
A matsayinsa na tsohon ɗan NEPU. To gaskiya ne? Ka yarda da shi kenan? Eh. Eh.
Wahala shine na wannan tallafin man fetur. Yanzu inda zai cire ya ɗan ƙara wani tagomashi wanda ake so, an yi magana market enforcement, kasuwa ta yi halinta na fetur, yau ya faɗi yau ya tashi. So inda a ce officially za a ɗauki wani tagomashi a sa, wannan maganar kayan da yau muke siyan buhun masara 35,000 zai iya dawo maka naira 10,000. To abin da nake so mahallin shahil a nan shine su waɗannan shugabannin da kake ganin su, su ne suke bawa na ƙasa damar cewa ka yi wani abu na almundahana dan ni ka bani. Saboda idan ka ɗauki ma'aikacin gwamnati da kuma shi ɗan siyasa, shekara 4 ne zai yi.
Haka.
Ma'aikacin gwamnati shekara 35 zai yi.
Biyar zai yi.
Saboda haka shi ya san aikin. Kuma shi idan ya zo, shi ma'aikacin gwamnati shi zai nuna masa ga abin da muke, ga abin da muke yi, amma ka rufe mana nan, ka buɗa mana nan, kai ma ga rabanka.
Au, shi ɗan siyasa bai san irin abin da yake aikatawa ba.
So bai ma san, saboda mutumin ƙauye ne shi, dai abin da kawai yana da certificate na makaranta. Saboda duk wanda zai sa shi a hanya shine ma'aikacin gwamnati.
Amma dai wanda zai sa shi a hanya
Saboda idan ka je ka yi kaza, saboda idan ka je 'yan majalisar nan da sanatoci duk suna da kwamiti, kwamiti kuma na parastatal, na agency, na ministry, kuma suna magana ne da ma'aikatan gwamnati.
shi ne ce ka yi kaza.
Kuma akwai chairman kwamiti wanda zai aiki tare da minista, zai iya dakatar da shi guri kaza. To idan ba su samu wannan tagwammashin ba, saboda haka yanzu idan ka ɗauka hukumar NNPC, za ka iya samun akwai wanda aka ɗauke shi aiki yau ana biyan sa miliyan 6. Sai ka je ka ɗauki Ministry of Transport, albashin wani ma'aikacin gwamnati da wannan ma'aikacin gwamnati ne, wannan bai wuce naira 150,000 ba ko 200,000. Shin akwai adalci a cikin wannan tafiyar?
Babu, babu adalci.
So duk irin waɗannan abubuwan ina so su ne abin da za a duba a ga cewa idan shugabannin Najeriya yanzu ya za a ce ɗan majalisa yau ka ba shi naira 650,000 basic salary 650, amma entitlement ɗin da suka biyo bayansa end of the month yana tafiya da miliyan 14,500. Kaga wannan abubuwa ai ba a yi abin da ya dace ba. Sai saboda rantsuwa da Kur'ani, to ya kamata ka inganta shi ya samu menene responsibility ɗinsa. Shin idan an ba shi wannan miliyan 14 zuwa zai kwanta? Idan ka ɗauki miliyan 14 ka ba ma'aikacin gwamnati, yau zai fito zai gaya mace, kai ni fa ba zaɓe na kai ba, ilimi na ne ya kawo na zama ma'aikacin gwamnati. Amma wannan ɗan majalisa ba yanda za ya fito ya nuna maka cewa ba zaɓensa kai ba, ba zai yadda ba. To duk irin waɗannan abubuwan shi ne ake so a tsefe. Yanda mai gida ya maganan nan daidai ne, saboda a duba a ga ai deliberation ne. Shin abin nan ya yi daidai ko kuma bai daidai ba? Ƙarin ne mafi a'ala ko kuma rashin ƙarin nan? Asiwaju da ya zo ya yi ƙari a 75%, wanda duk ɗan Najeriya ma'aikacin gwamnati, hanni da nake legislative aid na 'yan majalisa, na ji wannan ƙarin. Kuma inda ban ji ba a nan zauren zan gaya maka cewa ƙari ne na yaudara. Ni kuma ban ga yaudarar da aka yi ba. Saboda haka shugabanni ya kamata duk inda shugaba yake, wallahi ranka ɗaya, idan kana da appointment yau, wani zai kira ka zai ce muna da appointment ƙarfe 8 da kai. Za ka ga yadda za ka tashi Kai tunanin ya zan meet up ƙarfe 8, ina so in bacci, ina so in huta. Yau shugabannin ƙasar nan ba sa Najeriya, sun tafi wani waje summit a wata ƙasar waje. Wannan duk zirga-zirgar da ake ba wani jin daɗi ba ne. Jin daɗin a ciki ɗan ƙalilan ne. Menene jin daɗin? Shine cewa ni shugaba ne, I feel it. Na yi yaƙinin cewa ni shugaba ne, kuma ɗan tagwammashin da nake samu ina kyautata iyalaina da abokanan arziki da ake tare. To wannan shine zai bani motivation da zeal da zan tashi in gudanar da abu. Amma in baka ce shugaban ka ba ya samu wani abu ɗan tagwammashi da zai samu ya maka aiki, to aikin ba zai yiwu ba.
Aikin ba zai yi ba in ba a ɗan samu wani abu wanda zai raka ba. Wai aka ce da ruwan ciki ake jan na rijiya.
Wannan gaskiya ne.
To, gaskiya ne?
Eh, haka ne saboda
To yaya ɗan siyasa zai warware matsalolin da yake damunsa? Ka san al'umma na zaune a karkara, aure su ne, suna su ne, zan aure da 'yata su ne, ɗana zai aure su ne, kuɗin haya na ya ƙare su ne, zan yi tafiya in dubo tsofaffi a gida ƙauye su ne.
Ga su nan dai da yawa.
Komi an zura musu ido suna ganin su al'ummar ƙasar nan ba su waye da cewa shi ɗan majalisa doka ne nashi ba.
Mm, gaskiya ne.
Su babu ruwansu da cewa a'a an sa kai doka ne ko an so ka zo ka gina musu ruwan burtsatse ko kuma ka warware musu matsalolinsu na ƙashin kansu.
Gaskiya ne.
Ba su bambanta wannan. Kuma a halin da ake ciki yanzu ana ɗaukan harkokin siyasan nan ba kaman bauta ba ne.
Mm.
Gaskiya ne.
Ana ɗaukan shi kaman jari hujja ne. Wani wuri ne kawai da mutane in ka kashe miliyan 1 za ka shiga ka sami miliyan 2, ka ci riba kenan.
Na'am. Na'am.
Malam Ibrahim Shu'aibu Gadan Gayan, ya kake ganin wani irin tunani ne za a yi al'umma za su yi a taso daga wannan matsayi da ake na ganin cewa ɗan majalisar da aka zaɓa ba wai an zaɓe shi ne ya gina maka ruwan famfo ya sa maka da rijiya ba? In an yi ɗin yana buƙata, kila akwai abin da ake ce constituency project, amma ainihin in ba wannan ba, ba ana nufin cewa duk sati ya kama hanyar zuwa ƙauyensu ne domin ya ta rarraba kuɗi ba.
Na'am.
Ba a zaɓe shi don wannan ba, an zaɓe shi ne domin ya sa doka, ya yi doka.
Gaskiya ne. Wakilci ƙwarai.
Me za a ƙara domin jama'a su fahimci ainihin a raba dutse da ƙwai, don in suka haɗu fashewa ƙwan zai yi?
Ah, gaskiya ne. Eh, yana da muhimmanci gaskiya mutane musamman na karkara 'yan siyasa su fahimci cewa aikin ɗan majalisa da ma sauran 'yan siyasa ba aiki ne na ya zo ya samu muƙami ya zo ya zama muku abin tatsa ba.
Mm.
Yawwa.
Wakilci ne da shugabanci. To kuma muddin ba a fahimci haka ba, da harkan da tsarin dimokuraɗiyyarmu ba zai tafi lafiya ba. Kuma yadda za a gyara wannan shine mu da za mu yi zaɓen a ƙauyukanmu da mazaɓunmu mu gane cewa ba tutan jam'iyya ne za mu zaɓa ba.
Au, to wane za a zaɓa?
Ɗan adam za mu zaɓa. A dubi a
Mm.
To ai ba hoton ɗan adam ne ba a katin zaɓe.
eh, ai kai Bahaushe ne, ka san abin da nake nufi.
To.
Yauwa, mu daina la'akari da political
A'a, ka yi bayani mana gane, ai kila wani Hausan bata ishe shi ba kuma yana kallon mu.
allegiance. To, mu daina sa ra'ayin zaɓenmu a kan jam'iyya.
Eh. To.
Mu kalli masu 'yan takara.
Oh, 'yan takarar da jam'iyya suka tsayar.
Eh, da jam'iyya suka tsaya.
A gane cewa ko na kirki ne ko kuma
Yauwa, kar wannan
Mm.
Na ji wannan Hausan.
jam'iyya A saboda kana son jam'iyya A.
Mm.
Eh.
Sun ajiye maka menene bama gurbi ko me kuke cewa?
Eh, bara gurbi?
Mm.
Bara gurbi.
Eh, okay, a'a, an sun hada dai ba sahihin ɗan takara aka tsaya ba, yawwa.
Yauwa. Ba sahihi ba. Wa'annan kuma ba kana ra'ayinsu ba ka ra'ayinsu amma sun sa mutum na gari.
Amma na gari, yawwa.
Mm.
Sai ka ce a ni to ai bari in je in jefa wancan tuta saboda ita nake ita ne ra'ayina.
Eh, na gari. Eh.
To tun daga wannan lokacin dama kai ka san yadda ka tarbiyyanci kanka a harkar siyasa ba ka yi ne saboda ci gaban al'ummanka ba.
Haka.
Ra'ayi ne da ƙauna na jam'iyya da kake yi.
Mm.
Haka.
To sannan kuma mutane su ƙara fahimta cewa ba duka ne musamman 'yan majalisu in aka zaɓe suke waiwaya su kalli inda mazaɓarsu ba.
Mm.
Da yawa wasu za a zaɓe su. Ni na san ɗaya kafin ka ƙara ganinsa sai dab da zaɓe.
Ya zo ya raba muku kuɗi.
Yauwa, wayanda suke da ikon hanya su zo su gan shi za su biyo shi Abuja su gansa, su kuma su nawa ne.
Mm.
Su kuma wayannan da suka zo suka gan shi in ya ɗauki kuɗi ya ce gashi a je a yi kaza suna yana isa ga hannun mutane?
To kuma wannan mutum da kai bayyana baya zuwa sai lokacin zaɓe.
Eh. Na'am.
To ya kamata su mutane su duk daɗin bakin da zai zo ya musu bai kamata su amince mishi ba, ko ba gaskiya ba?
Mm. Mm. To ai shi ne nake faɗin maka cewa ya kamata yanzu a ce mutanenmu idonsu ya buɗe game da wannan.
Mm.
Mu tsaya mu yi la'akari da wani irin mutum jam'iyyar nan ta ɗora mana.
Gaskiya ne.
Idan ba irin mutum da muke kyautata mishi zato ba, wanda muka sare zai iya ɗaukan nauyi da hakkokinmu ya gabatar a inda ya kamata a ji muryarmu ba. To tun da
Tunda wakili ne.
Mm.
wakili ne, ai shi yasa nace a ji muryarmu. Ga damuwan constituency ɗinmu.
Mm. Mm.
Yaranmu ba sa samun zuwa makaranta. Ruwan sha yana mana wahala.
Mm.
Ba mu da rijiyar burtsatse.
Babu sana'an kirki.
Babu sana'an yi a cikin youth ɗinmu.
Gaskiya ne.
Ka fahimci Hausan ai?
Mm.
Sai mu ce to duk da ba shi da abin hannu, duk da ba jam'iyyar shi muke so ba, amma shi yana da qualities da halaye da muke kyautata zaton idan ya je can zai wakilce mu da kyau.
Mm. Mm.
Haka.
Gaskiya. Haka.
To shi ko idan ya samu kanshi a can, zai tsaya ya fito da muryan koke-koken al'ummarsa. To kuma irin wannan mutum tun da ya san ba abin da ke hannunsa mutane suka gani suka zaɓe shi ba.
Gaskiya ne. Mm.
To bi iznillahi ta'ala mutanensu za su samu kyakkyawan wakilci, kuma irinsu ma suna iya waiwayan mutane duk irin constituency pressure da ake yi ɗin yawa mutanensa.
Mm. Mm. Gaskiya.
Sannan in ma ana so abin ya nasa hannu ne, duk abin da ya samu shi ma zai share da mutanen mazaɓan shi.
Mm.
To amma in ka duba mafi yawa, ban ce duka ba.
Eh.
Mm.
Mafi yawa manya-manyan 'yan siyasa musamman 'yan majalisu, yawa
Ai dama an ce wake ɗaya shi ke ɓata gari.
Mm.
yawa ba haka ake samu ba. Akwai mun sha ji a rediyo mutane wasu 'yan wasu mazaɓan suna cewa ai rabonsu su ga representative ɗinsu
Ya ɗauki lokaci.
ya ɗauki lokaci.
Haka ne. To.
Wasu kuma kwanan nan na gani a bidiyo ana so a ko da yake wannan shi kwamishina ne ma ba ɗan abin nan ba ne.
Mm.
Ana so a yi mishi tawaye cewa baya kyautata wa mutanen mazaɓar shi.
Subhanallah.
Bidiyo ne ina zaune wani ya ce min gashi kalliwa ne.
Mm.
So saboda haka gaskiya mu da kanmu masu electorate ɗin, 'yan dangwale ɗin, mu yi wa kanmu faɗa mu san abin da ya kamata.
Mm. 'Yan dangwale. Mm.
Ni shi yasa sau da yawa wani lokaci bana ganin laifin 'yan siyasa. Tun da gaskiya sau da yawa sai an baka za ka je ka dangwala.
Mm.
Ni akwai zaɓen da na gani bi ake ana karɓa.
Me?
Kuɗi za ka sa, gaskiya na gani live ne.
Kuɗi. Ka gani da ido ɗin kurkur. To wani ƙoƙari kai ka hana? Ka yi ƙoƙarin ka hana?
A'a, a dake ni.
Inna lillahi.
Au. To kai ma ka bi sarki, kai ma ka karɓa kenan.
Saboda ai na ga abin da aka yi wani ne a gurin akan irin wannan.
Ya ƙi karɓa.
Ni dai ba dai na zo ne jefa ƙuri'a ta ba, na jefa na
Eh.
Mm.
juya gida na koma na je na sha farfesu na.
Ka tafi. To kai baka tsaya ka karɓa abin ba?
Shikenan.
A ina ni dai na jefa nawa, na san abin da nake so kuma na jefa. Ko ba gaskiya ba Alhaji?
Mm. Gaskiya ne, shikenan.
So gaskiya
Eh, ɗan jam'iyyar APC ka san wannan ɗan NEPU ne. To ban sani ba ko kila kun halatta ma karɓa irin wannan
gaske kuwa.
A'a.
ɗin a wajen zaɓe. A ba ku halatta.
A'a, ina ba halatta ba.
A'a, amma kuna yi Alhaji.
Eh to, amma ai ba zai fito fili ba a ce ana yi.
Eh. To da ƙarshe menene za ka ce dangane da wannan batu da ya yi mana sharhi a kai cewa ya kamata masu zaɓe, talakawa da sauran al'umma su san menene aikin shugabanni, executive kenan, me aikin ɗan majalisa, me aikin mai aikacin shari'a, mai ma'aikacin shari'a, tunda dama murhu uku ne, dutse uku ne ai, da masu zartarwa da masu shari'a da masu doka, masu yin doka.
Gaskiya ne. Mm. Mm. Mm, mm. Mm. Gaskiya. Mm. Eh. Mm. Gaskiya ne. Mm.
Ya za ka gani wani irin a cikin minti ɗaya da kafin mu je rabin hutun rabin lokaci, wani irin bayani za ka yi domin mutane su fahimci bambancin wannan kuma su tabbatar cewa ba a zaɓi ɗan majalisa don ya je ya sa musu kwalta ko ya gina musu rijiya?
Mm. To.
In ya yi ɗin wani abu ne wanda ake so, amma in bai yi ba kuma ba laifi ne ba.
Mm. Falillahi hamdu. Mm. Gaskiya ne wannan abu a kullum ana buƙata a sami orientation and engagement.
Tarbiyya kenan da wayar da kaiwa, faɗakarwa.
Eh, na kuma na grassroots faɗakarwa tun daga kan ward. Wato akwati kenan irin inda 'yan dangwala za su yi. Ka san cewa wannan kansila ɗinka ne. Shi dududu wannan ward ɗin ba za ta wuce mutum 500 ba wanda suke.
Mm.
Sannan ka tabbatar da cewa chairman ɗinka na local government yana da hakki wanda za ka iya tuhumarsa.
Mm. Mm.
Sannan ka zo kuma ɗan majalisar jiha shi ma wannan an baka shugaba ne, ka san matsayinsa.
Mm. Ka san matsayinsa.
Sannan idan baka samu ba sai ka zo kan ɗan majalisar tarayya.
Mm.
Wani abu da ka gani kake so a yi za ka iya alerting ɗinsa cewa idan abin da kwamiti ɗin da yake riƙe da shi, kwamiti ne na water resources, za ka iya ka housing ne, za ka iya gaya masa ya nemi ya lobbying a bashi wani abu. Sannan dama lokacin Obasanjo ya gaya musu cewa idan zan ba ku wannan constituency project ɗin zai iya zame muku matsala a gaba. Wanda shi ne matsalar yanzu da 'yan majalisunmu suke fuskanta.
Suke fuskanta.
Ƙwarai.
Domin su waɗannan shugabanni ne masu hangen nesa. To kuma yanzu ga shi yau suna ya zama alaƙaƙai.
Ya zama ƙalaƙaƙai.
Gabaki ɗaya ɗan dangwale ya tashi gabaki ɗaya kuma kan shugaban ƙasa. Shugaban ƙasa ne bai yi ba, a duk ya tsallake waɗannan mutane. To shine yanzu muke so dole sai an dawo an faɗakar da al'umma, an samu wani an wayar da kan jama'a don su fuskanci cewa kowanne akwai division of labor.
An wayar da kan jama'a.
Kowa da aikinsa.
To alhamdulillah, jama'a masu kallon mu a wannan gidan talabijin na PMB da ke zuwa mu kai tsaye daga nan yankin babban birnin tarayya, a nan muka dan za mu dan tsahirta, mu dan huta, mu je mu sha ruwa. Amma fa za mu dawo. In mun dawo ɗin nan, an ce a sha ruwa a koma wasa, mu ba wasan za mu dawo mu yi ba, za mu koma aiki ne, domin muna tare da ma'aikatan a wannan zaure na siyasar Najeriya a yau da ke zuwa mu kai tsaye a duk inda kuke a faɗin duniya daga nan babban birnin tarayyar Abuja da wannan gidan talabijin na PMB ke yaɗo muku shi kai tsaye duk inda kuke. Don haka bari mu dan shakata. Jama'a, barkanmu da dawowa daga hutun rabin lokaci. Kamar da muka ce za mu dan sha ruwa ne mu dawo mu ci gaba da aiki, domin muna tare da ma'aikatan a wannan zaure na siyasar Najeriya a yau. Kuma a kun dai ji abin da muka tattauna a wancan batun ƙarin albashi da za a yi ma 'yan siyasa tun daga shugaban ƙasa har zuwa ƙasa. Ba mu sani ba abin zai gangaro har zuwa jan kansila, ba mu sani ba. Ko ma dai menene, su dai manyan 'yan siyasa a matsayin matakin ba gwamnatin tarayya, daga shugaban kasa zuwa ga 'yan majalisar dokoki na wakilai na tarayyar ƙasar da kuma masu riƙe da mukamin minista da sauransu, duk dai za su shiga cikin wannan ƙari. Amma yanzu muna fatan za ku je shafukanmu na sada zumunta domin ku faɗa ra'ayinku a bisa ga abin da su waɗannan malamai, wato Honorable Sa'id
Hassan.
Hassan da shi kuma Malam Ibrahim Sha'ibu Gadan Gayan suka bayyana, don kuma ko kun yarda da ra'ayoyinsu ko ba ku yarda ba, za mu haɗu da ku a waɗannan shafukan mu na shafukan sada zumunta idan Allah yarda. To yanzu kuma muna so mu taɓo wani batu mai muhimmancin gaske shi ma, wanda ke shi ma ya shafi tattalin arziki ne. Duk dai maganan kuɗin ne masu ruwan rana, sai dai waɗannan ana batun ƙarin albashi, wannan kuma ana batun cewa shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu yana amfani da matsayinsa na shugaban ƙasa yana tara kuɗin siyasa. Wannan zargi ne da 'yan adawa suke yi cewa duk wani basuka da ake ciwowa a ƙasashen waje, manufarsu shine ana nan an tara wani asusu inda ake jefa su, a cewan fa masu zargi. Dan ni ban gani ba, jiyau ne kawai ne ko kuma karanta ne kawai a cikin shafunan sada zumunta kamar da kuma masu kallon mu kuka shiga kuka karanta. Wannan zargi ne na 'yan adawa suka, ko kuma tsoro ne ko gabansu ya faɗi, ko da ke shi Honorable Sa'id Hassan kila zai mana fashin baki ya faɗa mana cewa ko wannan batu gaskiya ne ko kuma a'a yarfen siyasa ne na 'yan siyasa na 'yan adawa, ko kuma a'a su ma masu zargin kila suna da dalilin su, kuma sun hango cewa duk shirye-shiryen da jam'iyyar APC mai riƙe da ƙwallon mangwaron a yanzu suna yi ne domin su samu kuɗin da za su gudanar da yaƙin neman zaɓe gadan-gadan a shekara ta 2027. Yaya kake kallon wannan batu a matsayinka na dan jigo a jam'iyyar APC?
To alhamdulillah, wannan kamar yadda kai magana a zargi haka, zargi ne yake tafiya, ya samu asali daga a jihar Edo, Benin City, inda shi tsohon gwamnan da zai tafi Obaseki ya fito ya ce a gwamnatin APC tana za ta ciyo bashi don ta rinka amfani da shi a wajen siyasa da ake campaign na by election. Kuma ga wani kuɗi ma da ake so za a sa na 5 biliyan naira wanda za a yi bikin sabon gwamna Monday Emmanuel wanda zai zo. So duk irin waɗannan abubuwan, a Osun ma an samu irin wannan abun wanda ita Zuwa Osun, a gwamnatin jihar Osun ta ce za ta ranto wani kuɗi sama da wajen 200 biliyan 200 wanda za ta yi amfani da shi.
Jihar Osun.
To wannan duk abin da yake faruwa za a iya cewa zargi ne. Kuma wannan gwamnati ta shugaban ƙasa Asiwaju Bola Ahmed Tinubu ta gaji bashi da yawa wanda kuma ta biya wasu. Kuma shi bashi duk inda yake, idan ka biya yana buɗe maka ƙofa Ka ciyo wasu masu nauyi.
ka ci wasu.
So wannan saboda shi yana da basira da fikira gurin tattalin arziki na kuɗi da yanda zai samo kuɗi, saboda tsohon gwamna ne, ya san daɗin kuɗi.
Wato ya san daɗin kuɗi. To.
Tsohon gwamna ne na Legas, kuma ya riga ya san yanda zai sarrafa waɗannan kuɗi. Duk kuɗin da aka ranto, za ka ga shi ma akwai kuɗin da kwana-kwanan nan zai ranto shi wanda dala biliyan 21.5, wanda an fito da jadawalin duk abin da za a yi na wannan kuɗaɗe. So saboda haka duk abin da shi shugaban ƙasa yake yi yakan tuntuɓi masana, saboda shi mutum ne wanda yana buƙatar, yana tuntuɓar consultants. Kuma Allah Subhanahu wa ta'ala ya ce faslu ahli zikir in kuntum la ta'lamuna, sai ku tuntuɓi masana. To shi shugaban ƙasa Asiwaju Bola Ahmed Tinubu yana tuntuɓar abin da za a yi, kuma a fitar da jadawali naira ɗaya, naira 10,000, miliyan 100, tiriliyan 15 da za a yi. Layin dogo ne, layin Coastal Rail ne na Ibadan, Kalaba, Badagry, Sokoto, duk Katsina, Kano, Maradi, duk ana fitarwa, kuma an ba da wannan jadawali na kuɗin da za a amfani da shi. Saboda haka ya sha bamban da gwamnatin baya da wanda sai dai a ciyo bashi baka san abin da aka yi da shi ba. A nan majalisa mun ga lokacin da tsohuwar gwamnati ta kashe kuɗi sama da tiriliyan 23 na waste and miss na kuɗi da ake bugawa, wanda abin da suka iya accounting a wannan lokacin shine tiriliyan 9. Nan aka yi kiran gaggawa, aka dawo da majalisa cewa a zo a ba da ba'asin cewa a bayar cewa kawai an yi passing ɗin wannan sauran wajen tiriliyan 21, wanda kaga wannan gwamnati ba za ta yi irin waɗannan abubuwan ba.
A'a, me bambancin dambe da fada? Me bambancin APC da APC?
Abin da yake faruwa akwai ai jajircewa wanda a baya an yi wa gwamnatin riƙar sakai na kashi.
To.
Babu
Jam'iyyar da taku daidai.
Gwamnatin APC.
a gwamnati, a jam'iyyar tamu.
Yawwa.
So amma ai ana son continuity, duk abin da ake buƙata a gwamnati ci gaba na alkhairi.
Musamman musamman na alkhairi.
Yanzu kaga duk abin da aka duba na alkhairi ana samu ana tsefewa ana cire dama. Duk inda ka zo ai mutum tara yake bai cika goma ba.
Haka.
Saboda haka idan ka zo ka ga abu ba daidai ba, za ka yanzu za mu ce APC shekarar ta 10 tana mulki, amma shi kuma wannan sabon shugaban ƙasa da ya zo, tsohon gwamnan Lagos, shekararsa 2, amma za ka ga akwai abubuwa da yawa na tagomashi wanda na ci gaban al'umma. Shi shugaba za kowane shugaba akwai yanda yake aikinsa, akwai wanda yake shi capital project yake amfani da shi, akwai kuma wani zaka gan shi kuma human development ne, ya inganta al'umma, al'umma su ji daɗi, a samu walwala.
Project. Manya-manyan ayyuka.
To wannan idan ka duba zaka ga akwai tsari na policy na a structuring ƙasar ta samu daidaituwa, ta samu turba, wanda ko na baya ya zo, duk wanda ya zo hawan mulki za a tafi da abubuwan a yanda ya kamata, domin policy ɗin da yake amfani da shi ba yau za a ji daɗin ba sai jibi, don gobe ma muna ganin ba za a ci ba sai jibi, jibi ne daɗin.
Na ya ɗan Nuhu, na kana mummi da baki.
Yawa.
A wannan
Ka yadda da wannan batu na cewa ana yi ne don gobe a sha kila ma shi yasa
A jibi ni ranka ɗe
Alhaji, wannan
kila shi yasa aka ci.
yau.
semantics ne na siyasa. Siyasan ma na APC.
Mene da semantic da me?
Semantics.
Kamar ya kenan?
Ranka ɗe,
Juya kwakwalwar mutum, juya hankalin mutum da tunanin mutum ba.
Eh,
ni ban ce gobe ba, jibi, dan
Amma eh,
to oh ba oh jibi, to kaji ya ce ba
tagwammacin ba gobe.
shi ina ruwan talaka?
gobe.
Yanzu nake jin yunwa. A bani abinci in ci yanzu.
A ba za ka yi haƙuri sai jibi
Ba
Duk cire a
ba?
za ka yi haƙuri ba sai jibi.
Alhaji, jibin ina da tabbacin zan kai jibin ne?
To
Ab to.
To ai tsarin shi ne kaga a shi harka na policy na gwamnati, dukkan wannan policy ɗin in dai bai inganta rayuwar ɗan ƙasa, in ɗan ƙasa ba zai gan shi a ƙasa ba,
Eh, shi yana ganin kan ba a yi ba.
kamar ba a yi ba ne. Saboda duk wani kwaskwarima da za a yi a ce an gyara policy, an kawo tsari iri kaza, in dai muddin ba zai kai ga talaka a ƙasa ba, to tsarin nan bai yi ba.
Eh.
Shekara nawa ne policies nawa ne ba a gani ba a ƙasar nan? Ba irin policy da akwai ma belief na cewa babu wanda ba wanda suka fi 'yan Najeriya tsara policy mai kyau a
Sai dai kila
Gaskiya.
takarda.
amma a takarda.
Mun fi kowa a takarda.
A takarda.
Ba inda za ka ina to kana gani a zahiri ne, Alhaji.
Ba a zahiri ba ke cewa. A kai zan tambaya ko nawa kake saya?
A ni gaskiya to ana ga wanda aka gani dai, amma to be honest with you, ba practical implementation.
Ba practical implementation.
Ina gaya maka duk consultant na duniya, in dai kana so ka ganta a takarda, za ka samu ɗan Najeriya a gurin zai tsara ma shi. Gaskiya Tinubu akwai approaches, dama finance man ne.
Akwai approaches, musamman abin da ya shafi Financial policy, kuma yana da kyakkyawan tsare-tsare.
Wato yana da masaniya akan kuɗi.
To wajen implementation kuma shi shugaba ba kullum da zaka ga laifin shi akan irin wayannan ba.
Aiwatarwa kenan?
Kafin in ɗauko ka in baka hakki, sai na kyautata maka zato zaka iya kai ga gaci. Da kyakkyawan manufa zai ɗauko mutane ya ɗora, ga kuma policy mai kyau in place, amma ba a cika samun successful implementation irin wayannan ɗin ba.
Me ya kari ganin dalilin hakan?
To ina ganin kamar yadda ya faɗa, ka san akwai executive ko? Sannan akwai wayanda su wayannan executive da suke zuwa su tarar a ma'aikatan gwamnati, wanda da su za a haɗa implementation wayannan policies ɗin.
Masu doka.
Ka gane ai, su ne ma'aikatan gwamnati. Kamar yadda ya faɗa ɗin, in ba an samu nagari ba, ba za su yi guiding ɗin duk wani ɗan siyasa da ya zo ya samu kanshi a matsayin head na wannan parastatal ba. Kamar yadda ya faɗa, wani bai san ya tsarin abin yake ba.
Haka.
Me ake cewa ne? Biyayyan shi ga siyasa ya sa aka kawo shi matsayin.
Gaskiya ne da yawa.
Yawwa. So su wayannan wayanda ya zo ya tarar a gurin su ne idanuwansa, su za su yi guiding ɗinsa. Ni da nake ma magana nan, ni tsohon ma'aikacin gwamnati ne. So I know the processes. Eh, gaskiya ɗaya ma daga cikin policy da ya kamata a duba shine policy ɗin tsari na tafiyar ma da ainihin public service ɗin. Shi yasa a yi zamanin, ina jin Obasanjo ne ko aka kawo wannan public service reform ɗin nan, Bureau of Public Service Reform. Kuma gaskiya ya taimaka. Dan daga baya waɗanda aka fara ba su waɗannan makaman permanent secretary da super, super directors ɗin, duka waɗannan sun ci albarkacin waɗannan sababbin policy na public service reform policies ɗin nan. Gaskiya. Allah ya ba da ikon gyaggyara al'amura.
Malam sai to da za a ce a gyara wannan al'amari kamar yadda ka bayyana cewa akwai kyakkyawan manufa ga shi shugaban ƙasa. Amma talakan Najeriya ya so an ce da kare ana so ana biki a gidansu, ya ce a gani a ƙasa. Kuma ka san cewa babban matsalar da gwamnatin Asiwaju wato Bola Ahmed Tinubu ya fuskanta shine cire tallafin mai.
Tallafin mai.
Don duk wani abu da har faɗuwan dala ɗin da kake cewa duk dai shine ulmun ubasin. Halin una iyasu da mutane suka shiga duk shine. Kada ba ganin cewa ya kamata a bulo da wasu shirye-shirye wanda za su kyautata rayuwar jama'a kuma a bibiyan nan, domin gwamnatin ta gabata abin da ake zargin da ta shine akwai shirye-shirye masu ma'ana wanda za su amfani al'umma ba, amma ba a yi bibiya domin a tabbatar cewa abin da aka yi ɗin nan an aiwatar ba. Wannan shi ya sanya ma har aka samu masu ƙuranciyar ɓera da yawa a cikinsu, abin da ba a yi zato ba.
Gaskiya ne.
Ana zaton wuta a masaka sai a gan shi a makera, sai a gan shi a masaka. Ana zaton gwamnatin Buhari za ta yi yaƙi da cin hanci da rashawa, sai kuma muka ga cewa sun riƙe kuma ƙahon ne, wasu suna ta tatsan nonon. An bar su da kawai suna ta kokowa da ƙaho. An bar Buhari da faɗa kullum zai yaƙi da cin hanci da rashawa zai, amma kuma a baki, a zahiri kuma makarabansa da yawa, sai da ma gwamnatin ta kauce ake gane cewa ashe masu ƙwararcen ɓera suna da yawa, kila ma sun fi na kirkin yawa daga cikinsu. Ban san abin da za ka yi ka faɗa ma gwamnati mai ci yanzu domin kar a sake komawa a gidan jiya. Don ga kaman alamu yadda kake zuga gwamnatin nan, yadda kake kamba mata, kake kamba shi shugaban ƙasa Ahmed Bola Tinubu, in ba haka ba ka jin za a ji kunya nan gaba, domin ban ga alamun cewa akwai, ko da akwai kyakkyawan manufa, masu aiwatarwan akwai alaman tambaya a kansu.
To alhamdulillahi, wannan yabo ya zama kamar zan iya cewa abin da muka gani ne a ƙasa. Saboda haka a nan akwai hukumar jin ƙai da kuma kawar da talauci, humanitarian poverty and alleviation, ma'aikata ce.
Ma'aikata ce masu
An sami almundahana na kuɗi sama da miliyan 500 da wani abu wanda ministan ta bar gurin nan har yanzu babu labarinta, kuma ita ce woman leader na jam'iyyar APC lokacin da ake yaƙin neman zaɓe, Betta Edu. Duk soyayyarta da shugaban ƙasa haka ya haƙura da ita saboda an ganta da ƙuruciyar ɓera, gafiya tsire da na bakinki. So akwai abubuwa da yawa da shi shugaban ƙasa Asiwaju Bola Ahmed Tinubu sun san cewa mai kuɗi ne, kuma ba zai iya cewa kowa tsoronsa yake ji, saboda duk za ka duba ministocinsa watakil 'ya'yan abokansa ne aka rinka zubawa. So saboda haka akwai tsantsani a cikin ministocin na wannan ƙuruciyar bera da muke ganinta a baya. To abin da yake faruwa, shugaban ƙasa zai jajirce a kai shine wajen matatar man fetur. Ya zamanto cewa an sami wani tagwammashi, wannan kuɗin da kullum yake magana cewa mu je mu tuhumi gwamnoninmu da yake ba su sama da tiriliyan 1.8 Su raba a federation account. In ya duba zai ga cewa dalar nan a lokacin tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari a official rate ba ta wuce naira a 470 ba. Amma yau ana magana tana 1,000 da wajen 200 da wani abu. A parallel market, kasuwa ta bayan fage, ana maganar 1,500 da wani abu.
Official. Kasu.
To kaga irin waɗannan abun, ko da an ba su wannan kuɗin, ba wani abu za su yi da shi saboda kuɗin zai zo musu kaɗan saboda naira ba ta yi daraja ba. To amma duk da haka bai tsaya ba, sai ce to ya zo a sa autonomy na ciyamo local government, ƙaramar hukuma, a rinka ba su kuɗin su direct, wanda zaka ji yau an ce ciyaman ya sa account ɗinsa yana da naira miliyan 400, miliyan 500. To waɗannan abubuwan da ya fara yi shine yanzu zaka rinka gani kwanan nan zaka ga an fara fito da wasu ciyamomi cewa sun yi sama da faɗi da wasu kuɗaɗe.
An fara ba su kuɗin ne?
An fara ba su wannan kuɗaɗen. Kuɗaɗe sun fara shiga cikin ai tun ina ganin watan shekarar da ta wuce na Nuwamba a baya aka fara tura musu waɗannan kuɗi kuma sun saka musu mara.
To, daga wani wata? Gwamnonin sun saka musu abin da suna fitsari?
Shine zaka ga wasu local government ɗin ma yanzu an waye gari suna gina makarantu masu kyau, kamar a Lagos zaka ga wata local government ta yi wani tamfatsetsen primary school wadda ta yi daidai kamar da jami'a.
Primary school. Wasu kuma suna renovation da kyau.
Yawwa, to irin waɗannan abubuwa da shi shugaban ƙasa Asiwaju Bola Ahmed Tinubu ya kawo, a bambancinsa da tsohon shugaba marigayi Muhammadu Buhari shine za ga lokacinsa akwai abubuwa da aka kawo na more rayuwa kamar irin su N-Power, su cash transfer, su market money ɗin nan, cash conditional transfer, su za ka ga akwai abubuwa social investment program duk an baza su daga ofis ɗin mataimakin shugaban ƙasa ake wannan abu. To amma an samu ɗan ƙalubale na ko haka yake ganin daidai ne a ce an ajiye ofis ɗin shugaban ƙasa, wanda mu kanmu ba ma jin daɗin haka saboda akwai tagwammashi da yawa da ofis shugaban ƙasa ya kamata a ce an ɗauki ma'aikata, shi ma an ba shi dama, amma wannan damar ba mu gani ba saboda duk inda gaskiya take ya kamata ka faɗe ta. To mun ga ƙarancin aiki a ofis ɗin mataimakin shugaban ƙasa, amma muna ganin insha Allahu waɗannan abubuwan za a gyara tafiya.
Za a gyara. To, tunda za a gyara, alhamdulillah. A ƙarshe cikin minti 1 kafin mu yi sallama, ya kake ganin samun nasara tunda dai ana batu ne na gyaran ƙasa, kuma aka gyara ƙasar nan kowa zai ji daɗi, in kuma aka ɓata kowa zai ɗanɗana kuɗarsa.
Na'am. Gaskiya ne.
To muna so ne a gyara ɗin domin kowa ji daɗi ɗin. Ya ne za a yi wannan gyara a taƙaice?
Ai tun da dai dama mun sani kamar yadda dukanmu muka yi muwafaƙa a kai, akwai policies. Tun kafin zuwan akwai manufofi masu kyau.
Akwai manufofi.
Tun kafin zuwa shugaba Tinubu mun saba samun manufofi masu kyau. Amma zuwan shi da yake shi da kansa ma kusan consultant ne mai zaman kansa kuma mutum ne mai aiki da masu ilimi, an ƙara inganta policies ɗin. To manufofin, an ƙara inganta manufofin.
Manufofin.
To yanzu abin da ya kamata a sa ido hankali a kai shine kowane manufa wanda aka san idan aka inganta aka ƙaddamar da shi zai isa kan waɗanda aka yi nufin abin ya shafa. To a tabbatar an bi shi tile-tile har an tabbatar ya yi aiki.
Haka.
Wajen sa waɗanda za su ƙaddamar da shi ɗin ya shiga a yi mu'amala da consultants. Don mun ga aikin irin wannan a kamar jihar Kaduna.
Gaskiya ne.
Lokacin tsohon gwamna Nasir El-Rufai da ya ga cewa ana samun wannan bottleneck ɗin daga wajen ma'aikatan gwamnati, sai ya dinga aiki a ministries amma da consultants. Consultant ka yi agreeing da gwamnati ka sa hannu dole za ka yi wannan aikin. Ka ga ko dole ka yi iya gwargwadon ka ko da ba a samu 100% ba, a samu ko da kashi 70 ne abin da ake kyautatawa a kanka. To duk wani kyakkyawan policy da ake tunanin gobe za a ji daɗinsa, ni ban son kai gidan da kake faɗa. Yauwa, abin da za a ga abin nan ɗin practicality ɗin shi zuwa gobe.
Gaskiya ne, a yi ce gobe. Gaskiya ne, a gan shi gobe.
To a haɗa kai a yi amfani da consultant. A ministry ɗin za a aiwatar amma tare da consultant. Wannan ya yi matuƙar aiki a Kaduna.
Gaskiya ne.
Shi ya sa za ka ga ci gaban da muka gani a Kaduna musamman wajen implementation na public da capital project, banda maganar human capital. Wallahi an samu ci gaba sosai a jihar Kaduna.
Gaskiya ne, masha Allah.
To, da wannan kuma muka kawo ƙarshen wannan shiri a yau.
Insha Allah.
Kamar yadda kuka ji masu malaman da muka kira cikin zauren, kowanne ya faɗi ra'ayinsa, kowanne ya ba da gudunmuwarsa, kowanne ya yi fashin baki yadda ya kamata. Saura ku masu kallon mu a wannan gidan talabijin da ke na P&B da ke zuwa muku daga nan babban birnin tarayya Abuja, ku je ku yi nazari kuma ku bayyana mana ra'ayoyinku da yadda kuke duban al'amarin kamar yadda suka yi mana bayani. Don haka Honorable Sa'id Hassan, Na jigo a jam'iyyar APC, muna godiya.
Ina godiya, Allah ya saka da
To madalla. Sai kuma tsohon ɗan NEPU, tsohon ɗan yankan rake, tsohuwar ƙofa mai yawan kusoshi.
Gobe yake zuwa.
Dan jam'iyyar NEPU, ka san sai a hankali.
Allah ya taimaka.
Muna godiya da wannan gudunmawa da kai mana a wannan, ko da ke ba ka shigo a matsayin ɗan jam'iyyar NEPU ba ne, tunda tsohuwar jam'iyya ce. Ka shigo a matsayinka na mai fashin baki ne, kuma alhamdulillah muna godiya da gudunmawa da ka bayar.
Allah ya saka da alkhairi.
To a madadin bakin namu da cikin wannan zaure da kuma ita hukumar gudanarwar gidan wannan gidan talabijin na PMB da muke yaɗo muku shirye-shiryenmu daga nan babban birnin tarayyar Abuja. Ni Abdullahi Umar Kwarbai da na gabatar nake cewar sai wani jikon.